Jerin waƙoƙin da suka fi trending a arewacin Najeriya na mawaƙa guda uku: Hamisu Breaker, Umar M. Sharif, Auta MG Boy. Yanzu kunna muku waƙar kowa a cikinsu ɗaya bayan ɗaya domin mai sauraro ka ji da bakinka kuma ka tabbatar, domin a cikinsu kam ana iya sa ko a ce yaƙini a cikinsu za a iya fitar da wadda ta wakilci Najeriya wa arewacin Najeriya fannin waƙa da za ta lashe kofin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran mu barkamu da kasancewa da ku wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Mai sauran zan kunna muku bidiyon waƙar wato Auta MG Boy, ku fara saurara tukunna domin an ce gani da ido ya kori ji.
Tsohon saurayin ki ya yi sake ya bar sarauniya. Na sha in akan ki ne zai iya kwana rijiya. Ma ya biye wa mata, mata, ma. Da ganin idan shi ya saba dama. Manta da shi tun da kina lokaci.
Wannan ita ce waƙar Auta MG Boy da ta fi tashi a wannan shekara ta 2026. To yanzu kuma za mu kunna muku waƙar fitacce fasihi wanda duniya ta shaida Auta MG Boy da wannan waƙa tasa. Tabbas duk wanda ya tsaya ya saurare ta kuma ya ji ta har ƙarshe zai tabbatar da cewa Auta MG Boy gwani ne a fannin waƙoƙin soyayya. Wanda Auta MG Boy ba iya waƙar na soyayya kaɗai ke bai na waƙar siyasa da ta sauransu. To dai wani mai sauraro, za ka ci wannan waƙa ta Auta MG Boy, shin kana ganin kuwa waƙar za a dama da ita kuwa a wannan shekara ta 2026? To bari kunna muku da waƙar Umar M Sharif kuma, domin a halin yanzu mai suna Daɗi, waƙar da take tashe yanzu, ku ji ta.
Yadda muke jin daɗi yake cusa musu haushi, za su daɗe ba su zo ba, don mun yi musu nisa. Daɗi, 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 daɗi.
Wannan ita ce waƙar fitaccen jarumi wato Umar M Sharif mai suna Daɗi. Wannan waƙa dai tabbas a duk inda ka zagaya lamarin tare da ta'azzara a arewacin Najeriya. Duk inda ka zaga, fara daga kan 'yan fim da 'yan Kano da kuma 'yan TikTok da 'yan YouTube da 'yan kowanne kalar wato kafafen yaɗa zumunta. Babu waƙar da take trending irin su Ali Nuhu, su sauran su Bashir Mai Shadda da su Abdulsamad da sauran mawaƙa da sauran 'yan Kano baki ɗaya. Waƙar dai a yanzu ta karɓu arewacin Najeriya. To bari kunna muku waƙar kuma ɗayan daga cikin su wato Umar Auta Hamisu Breaker, domin an ce gani da ido ya kori ji. Bisa kada ku manta mana da alamar subscribe, domin da ita muke samun damar yaɗa labarai masoya mawaƙa da masoya labarai.
Ki gaya musu na yadda da ke, na aminta da ke, na yadda da ke, na aminta da ke ɗaya. Tunani na ba nasu ba, ke kaɗai kika zamto malama.
To shi kan shi Umar M Sharif wato Hamisu Breaker, wannan waƙa ta sa tabbas kan waƙar nan tana da alama da cewar wannan waƙa dai wadda za a iya sa ta a jerin waƙoƙin wato nasa na tarihin arewacin Najeriya baki ɗaya, duba da a wannan shekara lallai kan wannan waƙa ta yi trending ɗin da ba kowanne mawaƙi ne wato ya iya wannan kafiya da kuma kalamai da yanayin da yake fitar da kalaman ba. To dai mu har yanzu dai ba mu da ikon mu bayyana waƙar da ta fi wata a cikin wannan guda uku, wato yan comment section ku da kanku za ku bayyane wato ku warware mana zare da abawa, domin an ce mafi rinjaye a comment section mabiya wane da wane su ne suke da tabbatar da cewar ga wanda ya lashe wannan wato waƙa. Ta sauraro, duka duka na ƙarshen shirin na mai zo ƙarshe.